Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Makaho, kashi na 34. Bismillahirrahmanirrahim. Matsiyaci kawai, sha sha sha. Duk cikin Turanci take wannan maganar. Kala Muhammad bai ce mata ba, ya nufi ƙofa. Sai masifa take, amma bai ƙara juya ya kalle ta ba. Yana gaba tana bayansa har suka fito a flat ɗin. Shigar nasu ta yi, Muhammad kuma ya wuce sashin shayi. Sumayya na buɗe ƙofan falon, Khadija ta gani a tsaye da kaya a hannunta. Da mamaki ta ce, "Tsayo me yake a nan kuma? Kika kasa shigowa ko rashin gaskiya ne?" "A'a anti, yanzu nake ƙoƙarin shigowa." "Ai ko gara ki shigo ɗin kam," ta ce tana komawa kan katifa. A hankali Khadija ta ƙaraso falon, kayan da yake hannunta ta kai ɗaki, sai kuma ta makale ta fitowa gaba ɗayanta. Fargaba ne fal a cikin ranta ganin fiskan Sumayya a haɗe. "Khadija, wai tsayo me yake ne a bakin ƙofar nan? Ba za ki shigo falon ba ne ba?" A hankali ta shigo falon tana raɓe-raɓe a jikin falon. Ta ɗan tsaya nesa da Sumayya. "Wai ke Khadija, me haka? Zama za ki yi mai magana ko?" "Ki haƙuri anti, wallahi ban san da maganan wayan nan ba. Kawai sai na ga ya bani, shine fa na ki karɓa ya shigo cikin falon." "Ni dai ban ce komai ba, na ce ki zo ki zauna za mu yi magana." A hankali ta matso ta zauna a bakin katifar. Kallon Sumayya ta yi. "Menene tsakaninki da Kalamu Wahid?" "Wallahi anti, babu komai a tsakanina da shi, kawai fa mutunci muke yi. Kuma anti, ko soyayya zan yi sai ne dan wannan yaron?" "Oh, ayya, yaro ko? Lalle kam, waye ga miki ba auren yaro? Da ba a yi, da zan auri yayanki ne?" "Kai anti, yayana fa ya kai shekara 4 ya baki, amma Kalamu bai zai girme da shekara 2 ba ma gaskiya. Kwa da ji da shi wallahi, ina nan ina zuba ido, kuma ga wayar taki sai ki riƙe." Ta ce tana miƙa mata kwalin wayar. Amsa Khadija ta yi, ta yi sauri ta ruga cikin ɗaki da gudu tana murmushi, don wallahi ba ƙaramin son waya take ba. "Khadija, dawo nan." Jin abin da Sumayya ta ce ne yasa Khadija dawowa ta zauna. "Kin ga Khadija, waya a zamanin nan cikin kaso 10 ya kwashe 7 na hanyar lalacewan yara. Saura ukun ne kawai ake amfanuwa da shi. Ki kula da wayan nan, ban baki ita don ki abin da ranki yake so ba. Kin ga wannan wayar sirrin mutum ne. Wani ba za ka taɓa tunanin ko yatsa aka saka mishi a baki zai iya taunawa ba. Amma da za a amshe wayan hannunsa, abin da za a gani ba mai kyau ba ne ba. Na barki ki riƙe wannan wayan ne saboda Kalamu, amma ki rufa min asiri. Sannan kuma ki ji tsoron Allah, ki kiyaye shiga inda bai dace ba." "Insha Allah anti, zan kiyaye." "Yawwa, sannan za ki iya hawa online, amma ban yadda ki ɗaura hotonki ba sam, ba na so." "In Allah yadda anti, zan kiyaye." "To shikenan, je ki ɗaki." Tashi Khadija ta yi ta shiga cikin ɗaki. Tana shiga ta haɗa wayanta. Dama already ya cika mata da caji, ya saka mata SIM. Tana kunnawa, aiko ta shiga latsa wayar. Ya sauke mata Facebook, WhatsApp, Instagram har da Telegram. Dukkansu ya bubbuɗe mata account. Kira ne ya shigo cikin wayar, da sauri ta yi picking ganin rubutun da ya bayyana. Gani ta yi Nurul Kalbi yana bayyana akan screen ɗin. Tana ɗagawa ta ji yayi sallama haɗe da kiran ta ƙanwarsa. Cikin masifa ta fara magana. "Allah ya sauke ka zamo yayana wallahi. Wane kai ka ji na faɗa maka." Shiru yayi bai mata magana ba. Jin bai yi magana ba ya saka ta dawaye cikin hayyacinta. Cikin kunya ta amsa masa sallamar, tana masa godiyan wayan da ya bata. Bai yi magana ba har wannan lokacin. Ita ma shirin ta yi kamar yadda ya yi. Sai da ya minti 2 sannan ya ce mata ta hau WhatsApp, ya aje mata sako. Kashe call ɗin ta yi ta hau WhatsApp ɗin ganin akwai enough card a cikin wayar nata. Kadi kan fa gaba ɗaya yau waya ya ɗauke mata hankali sosai. Tana gama girki ta nufi cikin ɗaki. Hira suke da Kalamu, abin har ya so ba Sumayya dariya. Dan daga Khadija ta ji motsinta za ta shigo cikin ɗakin, sai da kifar da wayan ta kama baccin ƙarya. Amma bar ce mata komai ba, tunda yanzu hutun makaranta suke yi. Sai Kalamu ya zo za ta masa faɗa akan maganar karatunsa kada ya biyo shashanci. Ranar fa Khadija a ɗaki ta yi shimfiɗa a ƙasan tiles, ta kwanta da waya a hannunta. Sumayya ita kaɗai ta kwana a cikin falon ranar. Yau kwanan Muhammad 25 yana zuwa aiki gidan sarauta. Zuwa yanzu ya fara fahimtar halin mutanen gidan sosai, especially ma Nabila, ba ƙaramin haushin yarinya yake ji ba. Haushin yarinya yake ji ba kaɗan ba. Yau tun asuba yayi wanka ya bar gidansu. Kasancewar yau ne za a fara bikin ƙanin sarki wato Ramadan. Kamar dai yanda ya ji suna faɗa, shi yasa tun asuba za su tafi aiki. Don shirya shayi mai yawa wanda zai ɗauki mutanen da za su zo biki su wuni suna sha. Duk lokacin da aka nemi shayi a samu ya kasance kar ya kasance babu. Aiko hakan ce ta faru, tun safe suka je ba su zauna ba. Daman har yanzu ba a sakar ma Muhammad hannu ya girka shayi shi kaɗai ba. An fi saka shi ya rarraba wa mutane. Yau ma hakan yau ne yana aiki, sai kai kawo yake a cikin flat ɗin yana dawowa.
Yana dawowa za a buga telefon ɗin kicin a ce ya kai shayi. Gabaki ɗaya ya yi mugun gajiya. Haka Muhammad suka yi ta fama da aiki har na tsawon kwana 4. Sai yau aka ɗaura aure. Da misalin ƙarfe 4 na yamma aka haɗa liyafa a tsakar gidan a farfajiyan gidan. Manyan sarakuna da manyan 'yan ƙasashe ne makil a ciki. Masu kuɗi ne da masu hannu da shuni ta ko'ina. Tun da aka fara bikin sarki bai halarci kowane liyafa ba, sai ɗaurin aure da wannan wanda ake yi yanzu. Muhammad ne ya ƙaraso filin yana raba shayi a kowane tebul yana ajiye musu. Da yake taron na maza da mata ne, kuma taro ne na manya. Ya sa Muhammad yake bin kowanne a sannu-sannu kar ya yi kuskure ko laifi. Kwala masa kira Nabila ta yi, ganin ya wuce tebul nata inda take zaune da ƙawayenta, bai ajiye musu shayi ba. Zai tafi wani tebul ɗin kuma na gaba da su. Kai malam, ba za ka mana shayin ba ne ba? Cikin haushi ya zo zai dungura mata shayin a gaban tebul ɗin da suke. By mistake kafarsa ya haɗe da kafet wanda aka shimfida a ƙasa. Kawai shayin ya wantsale a jikin ƙawar Nabila. Ihu ta saka wanda ya ji hankalin jama'a. Ai Nabila na ganin haka, ba ta yi wata wata ba ta sinke Muhammad da mari. Kafin ta sauke hannunta, Muhammad ya bata wasu tagwayen maruka guda biyu hagu da masu masifar zafi. Ihu ta sake cikin azaba, don tsawon rayuwanta ba za ta tuna lokacin da aka buge ta da wayonta ba. Yayin Nabila da ke zaune a gefensu ne miƙe da zafin nama ya daga hannu zai wanke Muhammad da mari. Alamin da sauri ya cafke hannunsa cikin tsananin ɓacin rai ya nuna Mustapha da yatsa. Jikinsa har rawa yake yi, cikin kakkausan murya ya ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni." Ai bai ƙarasa maganan ba, Ramadan wato ango, wanda ya ƙaraso wajen don sosai hankalin jama'a ya dawo kan abin da ya faru. Ganin mai aikin gidan sarauta ya mari 'yar gida. Ja kuma kulan Muhammad ya yi cikin zafin nama haɗe da kai masa noshi a fiska. Da sauri Muhammad ya kauce a zafafe, wanda ya sanadiyan yagiyan kulan rigansa wanda Ramadan yake riƙe da shi. A take Ramadan ya ja da baya tare da kwakulo ido waje. Jikinsa har rawa yake yana nuna wuyan Muhammad. Sai kuma cikin sauri ya sa hannu kan rawanin fiskansa zai buɗe. Da sauri Muhammad ya damƙe rawaninsa ya hana Ramadan buɗe masa fiska. Menene haka? Ba na so. Kar ka kuskura ka buɗe min fiskata. Har lokacin jikin ango rawa yake yi. Cikin mamaki ya ce masa, "Ina ka samu sarƙar nan? Waye baka? Wane ne kai?" Da ƙarfi ya ce, "Security!" Jama'an gurin duk suka miƙe banda sarki wanda yake zaune akan kujera. Duk rikicin nan da ake bi ɗago kansa ba, bare san abin da yake faruwa. Mustapha ne ya yi magana a ruɗe. "Wallahi sarƙan ne, sarƙan magadan sarauta ne. A ina ka samo sarƙan nan?" Yana magana yana kai hannunsa wuyan Al'amin zai duba sarƙan. Da sauri Al'amin ya bugi hannunsa. Shiru yayi yana ƙoƙarin barin cikin filin. Da sauri Ramadan ya jasa baya yana kwalawa yayansa kira. Da sauri sarki ya jiyo yana kallon Ramadan yana mamakin kiran gonan da yake masa. "Yaya, sarƙan magada ne a wuyan wannan mai kawo shayin kuma ya ki bari mu ga fuskansa. Ban yarda da shi ba, suspect ne." Ai kafin ya gama magana sai ga sarki ya sako akan kujeransa da hanzari ya nufo inda suke tsaye. Daga isarsa hannu ya saka ya kamo sarƙan yana kallo. Sai kuma jikinsa ya fara rawa, ya kamo rawanin fiskan Muhammad. Da sauri Muhammad ya dafe hannun sarki wanda yake kan fiskansa yana girgiza masa kai alamun baya son hakan. Shi ma sarkin girgiza kai yayi. Hakan ya sa Muhammad sauke hannunsa akan na sarki. A hankali yake warware rawanin kansa. Tsab gashin kansa ya bayyana mai masifar tsawo da sheƙi. A hankali ya warware na fiskan nasa. Da sauri ya dafe kirjinsa cikin tsananin mamaki. Da sauri ya ce, "Muhammad." Bai karasa ba, kawai hancinsa ya fara tsayayo da jini. A hankali fara rumshe idanunsa. Shi kenan sai yanki jiki ya faɗi. Da azama Muhammad ya taro mahaifin nasa, da sauri ya rungumi abinsa. Cikin tsananin matsanancin mamaki, jin sarki ya ambaci sunansa. Fadawa ne suka zo suka kewaye sarki. Muhammad ya cicciɓe sarki ya yi flat nasa. A tahi gidan ya ruɗe da koke-koke. Ga masu tsananin mamaki abin da ya haɗa sarki da Muhammad har ya ambaci sunansa. Bayan an kai sarki ɗaki, likitoci da abokansa suka rufe masa a kansa. Yayin da ahalin gidan suke zaune a babban falon fada, daga mazan har matan har da wa'inda Muhammad bai taɓa ganin su ba. Miƙewa zai fita a cikin falon, da sauri mama ta riƙo hannunsa. "Ina za ka yaron nan?" "Gidanmu mana, ba aiki ne kawo ni ba mama?" Ya ce yana kallon Nabila, wacce ta raƙube a jikin kujera, fuskanta ya yi jawur, ga jini ya taru a idanunta da alamun dai ta maru. "Wani irin ka tafi kuma, ka je ina? Ba ga halin da ɗana yake ciki ba ne ba? Kuma na tabbata yana farfadowa, kai zai nemi ya gani." Da gaurancin Hausanta ta yi magananta. "To ni kuma so nake na tafi gida ranke daɗe. Idan Allah ya kai mu gobe sai na zo aiki, in ma maganan za mu yi sai mu yi shi." Ramadan ne ya miƙe. Halannan ɗin daji ne da ba za ka yi kwana a cikinsa ba. "Ban saba kwana a cikin gida irin wannan ba, kasa bacci zan yi." Ya ce yana fita a falon. Babu wanda ya yunƙurin hana su fita, sai raka su da ido da suka yi. Muhammad na zuwa gida gabaki ɗaya abin duniya ya dame sa, amma bai ce baba komai ba. Shi ma baban bai yi masa magana ba, duk da ya ga sarƙan wuyan Al'amin amma bai ce komai ba. Yau kan ko abincin dare kasa ci yayi, Badar da Gida ne suka ci abincin, gaba ɗaya jikinsa ya a sanyaye yake. Yin komai yake a sanyaye kamar mai ciwon fata.
Dare bai rintsa ba, tunani kawai yake a cikin ransa, don shi bai gane wannan abin inda ya dosa ba. Mecece alakarsa da mutanen gidan nan? Shi sam zaman ƙasan ma ya ishe sa. Bai san hanyar da zai bi bar ƙasan nan ba. Yau wani irin kewan iyalinsa yake damunsa, yana son ya ji ɗuminta. Ba irin tambayan duniya da suke da basu masa ba, amma ba komai yake ce musu. Da misalin ƙarfe 2:30 suka ji ana buga ƙofar gidan. Baba ne ya fita duba ko lafiya, yayin da Muhammad yake kwance, duk da idanunsa biyu amma bai miƙe ba. Ba jimawa da fitan baba sai gashi ya dawo ɗakin Muhammad. Miƙewa yana kallon baba. Muhammad, ka fita ana sallama da kai. Da mamaki ya ce, da ni kuma baba? Kamar ya sallama tsakar daren nan. Ka tashi daga gidan sarauta ne. Gaskiya baba, ka ce musu bari sai gobe. Ko ma menene in gari ya waye sai a yi, ba wai a tada da tsakar daren nan ba, kamar wani tashin duniya? Muhammad, yaushe kuma mara kunya ban sani ba. Ka yi haƙuri baba. Tashi kawai ka je ka ji, da wani saƙo ne aka turo su. Miƙewa ya kawai sanya kayan sai fito a cikin ɗakin. Kallon mutumin da aka aiko wajen yayi. Lafiya malam? Lafiya, Muhammad ana neman ka a fada ne. Tsakani da Allah, in ana son ganin mutum sai a zo tsakar dare ana kiransa? Sai ka ce garin ba zai waye ba? Baba ne ya kalle sa. Muhammad, ka iya bakinka. Ba na son irin wa'innan kalaman. Bai dace da kai ba sam. Don haka ka bi su ka je ka ji menene dalilin kiranka. Ya kamata ka je ka ji tunda baka san dalili ba. Bai yi magana ba kawai ya nufi hanyar fita a ƙofar gidan. Bin sa a baya mutumin yayi, dama da mota ya zo. Ba musu, Muhammad ya shiga suka wuce. Daga isassu masarautan gidan kamar rana, ko ina fitilu ne haske kamar farin wata. Ga mutane a tsatsaye kamar rana, bakin gidan ma basu tafi ba. Alamin na fita a mota, ga baki ɗaya suka rinka binsa da ido, har suka ratsa babban falon sarki. Suna shiga, Mama da Lawiza har da su Ramadan, Muwaddat, Nabila duk suna cikin falon. Wasu kan ma kuka suke yi. Fiskar Lawiza da Mama yayi jazir alamun sun sha kuka. Da sallama suka shigo falon, amsa masa suka yi suna miƙewa tsaye gaba ɗayansu. Bin su yi da ido sai kuma ya nufi babban falon. Ya shiga yana shiga dukkan su karfa masa baya zuwa ciki. Tun da ya tunkari ƙofar bedroom ɗin yake jin salati da kuma sunansa wanda ake kira. Ai da sauri ya tura kansa cikin ɗakin. Sarki ne kwance akan gado yana tari, jini na biyo bakinsa yana ambatan sunan Muhammad. Ai Al'amin bai san lokacin da ya sufa bai isa gare sa. Ko tsawon shekara nawa za a ɗauka ba zai manta da wannan fiskan ba. Bare kuma shekarun da ma ba su wuce a ƙirga su ba. Ba zai taɓa manta da wannan fiskan ba. Hawaye ne shiga zubowa a idanunsa, ganin halin da mahaifinsa abin son sa yake ciki. Duk da ya rayu da takaicin gudunsu da ya yi, da kuma ya sha alwashin duran da ya gansa sai ya bashi mamaki shi ma. Amma bai ɗauka zai gansa irin wannan halin ba. Ƙarasawa ya gare sa a hankali ya kamo hannayensa wanda suke dafe akan ƙirjinsa. Cikin kuka ya ce, Abbajo, Abbajo, me nake gani haka? Ka rufa mana asiri, kar maraicin ya mana yawa. Ai jin muryansa da sauri Yusuf ya miƙe ya rungumi ɗansa zaune. Tun da ya hau karagar mulki ba taɓa ganin hawayensa ba sai yau. Hawaye ne ke tsayaya a idanunsa. Ganin haka ya sa Muhammad fashewa da kuka mai matuƙar ƙarfi yana ɓamɓare Abbaji a jikinsa tare da kallon daktan da yake gefen su. Haba bawan Allah, jini ne fa a bakinsa, kar ku bar sa a haka. Kai haƙuri yallaɓai, wallahi tun da ya farfaɗo an yi an yi ya tsaya a basa taimako amma ya ƙi. Gashi ciwon nasa baya son damuwa amma ya ƙi tsaye da hankalinsa. Jin haka ya sa Muhammad ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ai da sauri Yusuf ya riƙo sa. Riƙo sa da ƙarfi tamkar uwa za a raba ta da jaririnta. Fiskan Muhammad ya riƙe sai kuma ya soma magana a hankali. Tabbas jini ya fi ruwa kauri. Babu tantama wannan jini na ne Muhammad. Muhammad ina ne. Ko babu sarƙa a wuyanka akwai alamun jini. Muhammad ku yafe mini. A'a, Abbaji ka rufa mana asiri, kar ka ce haka. Ka yi haƙuri ka rayu da mu. Yana magana yana kuka. A hankali sarki ya ce, Muhammad, dukkan mai rai mamaci ne, in lokaci yayi dole mu ansa kiran mahaliccinmu. Dan Allah Abbaji ka bar irin wannan magana. Likita ka zo ka taimaka masa mana. Da sauri likitan ya matso. Da taimakon Muhammad sau goge masa jinin bakinsa. Aka taimaka masa ya shiga toilet canza kayan da ya ɓaci. Daidai ya fito har Muhammad ya sauya zanin gadon. Yana fitowa ya kwanta, likita ya ɗora masa ruwa da allura ya fita. A hankali Yusuf ya kama hannun ɗan nasa. Sosai ya zura Muhammad ido, yana ƙara tasbihi a zuciyarsa. Yaushe bar Muhammad, yaro ƙarami ɗan shekara 13. Yau shi ne zama cikakken mutum tamkar shi a lokacin da ya bar su Muhammad. Ba don shekaru ba, ko yau duk wanda ya ga Muhammad zai ɗauka shi ne. Na'am, Abbajo. Ya Aishan Adara. Jin tambayin da ya masa sai da gabansa ya faɗi. A halin da mahaifinsa yake ciki bai kamata ya ƙara ɗaga masa hankali ba. Cikin sanyin jiki ya ce masa, tana lafiya Abbajo. Murmushi Yusuf ya yi cikin ƙarfi hali nasa ya ce, zuwa yanzu ta rage masifa ko? Na san ita ma yanzu kan ta tsufa kamar ni. Bata tsufa ba, tana nan da kyawunta da ka sani, kuma yanzu ma san bata faɗa da kowa.
A'a Muhammad, faɗi gaskiya dai, na san mamanku sai dai in ba ɓata mata rai ba. Da gaske fa nake, ta yafe mini? Babu abin da ka mata Abbajo, hasali ma ita ke neman yafiyarka. Domin kuwa gaskiya yayi halinsa bayan ba kai. Me yasa Abbajo ka yi fushi, ka tafi ka bar mu? Kana rayuwa cikin mulki da kuɗi, mu kuma baka damu da mu ba. Baka damu da mu ba Abbajo, baka damu da halin da muke ciki ba. Girgiza kai kawai Yusuf yayi, bai ba Muhammad amsansa ba, ya sake jefa masa wata tambayar. Ya jikin Salim, na san zuwa yanzu kan ya girma don zai fi ka jiki, don jikin mamanku gare sa. Ƙwarai ma kuwa Abbajo, Salim ya warke sosai sai godiyan Allah. Su Lawiza da suka jima a bakin ƙofar suna kallon ikon Allah. Wai, me yasa yake nufi da wannan yaron ne kam? Ba su gane ba. Masu sauraro, a ganar da su ko a bari lokaci ya ganar da su. To ai sai mu haɗu a kashi na gaba. Duka duka da yau a nan zan dakata, sai mu tara a gobe da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku yi haƙuri da wannan da aka samu, insha Allah gobe idan na samu isasshen lokaci zan kawo shi da yawa, amma dai na yau dai ku yi haƙuri da shi a haka. Da babu aka ce gwara babu daɗi. Duka duka a nan zan dakata, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya, mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.